هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayaka yan uwana musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Allah ya kaddara mana kai azumi na 12 cikin wannan wata mai albarka na Ramadana ta shekara, wato na shekara 1434. Za mu fara in Allah ya so daga aya ta 6, aya ta 6 a cikin suratul Ahqafi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Na'am. Allah ta'ala yana da ya ci gaba da gaya mana cancantarsa da abauta masa da kuma dalilan da ya sa ya cancanta shi kaɗai za a bautawa. Idan ba mu manta ba, mun karanto ayoyi a baya, ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wallazina kafaru amma unziru mu'riduna. Wannan aya da muka karanta mun yi bayanin cewa halittar sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu kullum Allah yana kawo su a matsayin shaida akan shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, sannan kuma shaida akan lalle tashin alƙiyama abu ne wanda zai yiwu, domin wanda ya iya halittar sama babu abin da zai iya gagararsa. Sannan ajalin musamma mun yi bayanin cewa shine tashin alƙiyama, kamar yadda wata aya ta fassara wannan, wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa inna sa'ata la'atiya. Sannan Allah ta'ala ya ce wa wallazina kafaru amma unziru mu'riduna, kafirai suna bijirewa abin da ake yi musu gargaɗi. Kuma mun yi bayanin Alƙur'ani ya faɗi abin da ake musu gargaɗi, fa anzartukum naran talazza wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladan halajiri kazimina, da ire-iren waɗannan ayoyi waɗanda suka guda suka nuna menene ake yi makafirai wa'azi ko gargaɗi a kansa. To har da inda muka karanta inda Allah ta'ala yake cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Idan kana neman wanda yafi kowa bata, da a ce kwangila aka baka ka nemo wanda yafi kowa bata, in ka kawo a biya ka, to babu shakka in ka kawo wanda yake yana bautawa wanda baya ji, baya gani, baya iya magana, bai iya kare kansa daga komai, amma ya riƙi wannan a matsayin Allah wanda zai riƙa roƙa ya biya masa buƙata, wanda zai riƙa roƙon nasara in zai je yaƙi, To in kana neman wanda ya fi kowa ɓata, in ka samo wannan, dole a yadda ka samo wanda ya kamata a biya ka, saboda ba za ka samu wanda ya fi wannan ɓata ba. Sai anan Allah ta'ala ya ce waɗannan abubuwa da ake bautawa, sawa'an gumaka ne, waliyai ne, annabawa ne, ko maye, aka bar Allah aka riƙe shi ana bauta masa. Allah ya ce wa idza hushiran nasu, ranar da Allah ya tashi mutane ya tara su a ranar alkiyama, kanu su waɗanda ake bautawa ɗin, sawa'an waliyan ne, gumakan ne da sauransu, sai su kasance a ada'an maƙiya lahum ga waɗanda suka bauta musu ɗin, sai zama maƙiyan waɗanda suka bauta musu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, kuma sai su kasance sun ma butulce wa bautar da aka yi musu. Ai ba su suka saka ba, da haka za su ce mu musamman ka bauta mana ba. A ha'ula iyyakum kanu ya'budun, qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jin aktharuhum bihim mu'minuna. Haka za su gaya wa Allah. A wani gurin ma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara nannaga wannan, ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan, sun riƙi wani Allah a matsayin alloli abin bautawa, saboda me? Liyakunu lahum izzan, dan su zame musu sanadin samun ƙarfi. Sun riƙi wani Allah dan ya zame musu ƙarfi, dan ya zame musu ɗaukaka. Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim, da sannu za su kafirce su butulcewa bautar da suka yi musu a duniya. Wa yakununa alaihim didda, su zama kishiyoyinsu, su zama abokan faɗansu, abokan rigimarsu a lahira. Ibrahimul Khalil alaihi salatu ala nabiyina afdalus salatu wa taslim yace inna mattakhadtu min dunillahi awthana, kawai fa ku kun riƙi gumaka ne kuna bauta musu kun bar Allah. Mawaddata bainakum ko mawaddata bainikum, saboda ainihin soyayyar da ke tsakaninku. Fil hayati duniya, za ta taƙaice ne a nan rayuwar duniya kawai. Thumma yawmal qiyamati, amma ranar alƙiyama yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashen ku zai kafirce ma sashe, wa yal'anu ba'dukum ba'da, kuma sashen ku ya riƙa tsine wa sashe, wa ma'awakum an-naru, in kun gama tsine tsine can kuma matattara ku gaba ɗaya ita ce wuta. Wa malakum min nasirina, kuma ba ku da wani mataimaki wanda zai taimaka muku ya hana Allah ya muku azaba da wuta. Da haka Allah ta'ala ya ce wa kanu bi ibadatihim kafirina, sun kasance masu kafircewa da bautar da aka yi musu wato ainihin a nan duniya. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Na'am. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, kuma idan aka karanta ayoyinmu a kansu, ma'ana aka karanta musu ayoyinmu a matsayinmu na mahalittansu, masu ba su arziki, masu musu komai, masu ba su rayuwa, masu saukar musu da ruwan sama, aka karanta musu ayoyinmu, maimakon su yi imani, kuma ayoyin nan Allah ya ce bayyanat, ayoyi filla-filla. Daɗin ayoyin Alƙur'ani kenan. Alƙur'ani Allah ya sauƙaƙe shi domin kowa ma iya karantawa. Ba ajame ya karanta, ba larabe ya karanta, kuma kowa ya iya shi, ya haddace shi da ka. Banda horewa Allah, ya za a yi wannan? Yanzu aka baka littafin a kukuturu aka ce ka haddace, ba an hada ka da aiki ba ko kuwa? Kuma an ce ka zo ka yi mana tilawar littafin a kukuturu, da Allah zai daɗin saurare? Ba zai daɗin saurare ba ma. Amma da an zo ana rangada karatun Alƙur'ani, baka san larabci ba sai ka ji baka son ka tafi, kana sauraron mai karatun nan, kana jin daɗin karatunsa. Allah Ubangiji ka sa Ƙur'ani ya cece mu. Wa idza Allah ya ce ayatuna bayyinatin qala allazina kafaru, maimakon a ce qalu, domin in aka ce yayin da aka karanta musu ayoyinmu bayyinat, wato ainihin a bayyane ko bayyanannun ayoyi, ai zahiratin, halin kasancewar ayoyin namu a bayyane, wato ba tare da suna da wata sarƙaƙiya ba. Kaga inda an ce mana ƙalu, za mu fahimci su waye suka yi magana, kafirai. Amma sai Allah ta'ala ya fito da sunansu na yanka ƙarara, ya ce ƙalar lazina kafaru, waɗannan waɗanda aka karanta wa ayoyin da yake kafirai ne, sai kafiran naka suka ce lilhaƙi, suka faɗa ga wannan alhaƙu ɗin. Alhaƙu a nan waɗannan ayoyin da aka karanta na alƙur'ani su ne Allah yake nufi da alhaƙu a nan. Ƙalar lazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, yayin da gaskiya ta zo musu, wato ayoyin alƙur'ani, hadha sihirun mubin, kai wannan tsafi ne a bayyane. Haka manzon Allah ya sha fama da mutanen nan. Wani lokacin a ce ƙur'anin tsafi ne, wani lokacin shekaran kansa za a ce masa matsafi. Su ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru, wa qalu ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru innaka lamajnunun. Allahu akbar. Allah yana ji ake gaya wa manzon Allah haka. Suka ce ya kai wannan da aka saukan masa da ainihin wato ambato, ko aka saukan masa da alkur'ani, wallahi kai mahaukaci ne. Allahu akbar. In ban da haƙurin Ubangiji, wa zai gaya wa manzon Allah wannan ya kai labari? Ko da ke su ma ba su kai labari ba. Waɗansu su sun musulunta daga baya, suka yi nadamar abin da suka gaya wa manzon Allah. Waɗansu koyan suna can jahannama ba fita har abada. Ai ka taɓa manzon Allah ka gama yawo, wallahi ka gama yawo, ko ba daɗe ko ba jima. Allah Ubangiji ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan ayoyi suna nan birjik a cikin Alƙur'ani, inda Allah ta'ala ya ambata cewa suna ce da Alƙur'ani tsafi ne. Misali, Allah ya faɗa a cikin suratu Saba, yana cewa wa qala allazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum. Kafirai suna gaya wa gaskiya lokacin da ta zo musu, ma'ana lokacin da ayoyin Allah suka zo, lokacin da Alƙur'ani ya zo, sai suka ce in hadha illa sihirun mubinun, wannan ba komai ba ne illa tsafi, kuma bayyanannen tsafi. Wai ƙur'ani ne tsafi? Ƙur'anin da shi ne ma ya gaya mana tsafi haram ne, ko ba haka ba? Ko ya ce mana ma tsafi kafirci ne. Wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna an-nasa sihira. Ba alqur'ani ne zo mana da wannan ba, kuma wai qur'anin ne tsafi. Shi wanda zai suka kullum sai ya dubi irin aikin da yake yi, sai ya soke ka da shi, sai ya soke ka da wannan aikin don ya ɓata ainihin wato sunanka ko ya ɓata da'awarka. Wani gurin Allah ta'ala yana ambata mana cewa sun ce walamma ja'ahumul haqqu min indina walamma ja'ahumul haqqu qalu hadha sihrun wa inna bihi kafiruna. Yayin da alqur'anin ya zo suka ce kai wannan tsafi ne, kuma mu mun kafircewa tsafi. Ba sai sun kafircewa tsafi, wa inna bihi kafiruna. Wannan ya gwada ba da tsafi suka kafirce ba, a'a, bihi da alƙur'anin da ya zo shi ɗin karan kansa, shi ya sa ma aka ƙaddamar da jarun wal majaruru bihi, da wannan alƙur'anin ne muka bitirce ko suka kafirce. Allah ya kiyaye mu. Allah yana gaya mana ma ya atihim min dhikirin min rabbihim muhdath illa istama'uhu wa hum yal'abuna lahiyatan qulubuhum, har zuwa inda Allah ta'ala ya ce afata'atuna sihira wa antum tubsiruna wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan lakasiruna. Haka suke ta faɗa a gurare daban-daban. Wala in qultum innakum mab'uthuna min ba'd al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin.
Shi wato kullum wanda yake ƙin gaskiya yana ga hanya mafi sauƙi ya ɓata gaskiyar da wani abin da ya san galibin mutane ba za su karɓa ba. Ma'ana za su goyi bayan abin da ya ce, su ƙi wannan abin da ake faɗa inda haka yake. Kamar yanzu nan Ahlus sunna ba su da wani aiki dare da rana illa ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnarsa a kasuwa, sunnarsa a masallaci, sunnarsa a cikin gida, sunnarsa in an mutu, sunnarsa in an haihu, sunnarsa in za a yi aure, sunnarsa a wajen mu'amala, sunnar Manzon Allah, sunna, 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 sunna. Amma waɗannan sai ake ƙoƙarin a ce ba sa ƙaunar annabi. Menene hujja? Ga Alƙur'ani yan uwa muna karantawa. Allah da kansa duk abin da ya faɗa ya ce ni na cancanci kaza, sai ya ba mu dalili. Kai waye za ka yi magana ba dalili ba hujja haka kawai kuma ka buƙaci a yi maka ɗa'a akan wannan? In ka ce ba ka suwana ba sa ƙaunar manzon Allah, menene shaidarka akan haka? Ku riƙa tambayar shaida, a ba ku hujja. Allah ma cewa yake hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ko am lahum kitabun fihi yadrusuna, ko ka gani ga ayoyi nan birjik a cikin Alkur'ani. To saboda haka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ai mu mun ɗauke ta wani ginshiki wanda annabi da kansa ya ce wanda duk babu ita tare da shi ba ma musulmi ba ne. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Shi mai wanda ake wa gaya wannan yana cikin annasu ko baya ciki? To an ce wan nasi ajma'ina, har shi ma ya shiga kenan ko? Babansa ya shiga, ɗansa ya shiga, mukaminsa ya shiga, kuɗinsa ya shiga, komai duk abin da ka ji kana ƙaunarsa daidai da yadda kake ƙaunar manzon Allah, to ka shiga garari. Balle ma a ce kana ƙaunarsa fiye ma da yadda kake ƙaunar manzon Allah, tunda ta yi ahabba ilaihi hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina, gaba ɗaya. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ƙaunar manzon Allah mun ɗauke ta ibada ce ta musamman. Ita kuma ibada Allah bai barin ka ka zaɓi yadda za ka yi ta. Da Allah ya ce mu yi sallah, sai da aka koya mana ya ake sallah. Da aka ce mu yi aikin haji, sai da aka nuna mana yaya ake aikin haji, ko ba haka ba ne? To yaya za a ce mu ƙaunaci manzon Allah ba a gaya mana yaya ake ƙaunar manzon Allah ba? Ba kiɗa ake ba, ba waƙe-waƙe ba ne ƙaunar manzon Allah. Ina waƙoƙin Abubakar? Ina waƙe-waƙen Umar akan ƙaunar manzon Allah? Ina waƙe-waƙen sauran sahabbai? In ka cire irin su Hassan ibn Thabit, wanda shi kuma dama yana nan stand by, yana zaune a fadar manzon Allah. Da kafirai sun yi waƙa sun zagi manzon Allah, sai ya ce tashi karama. Ya kamata malaman sunna masu ajiye waɗansu mawaƙa, in an taɓa sunna su mayar da martani, ko ba haka ba ne? Hassanu yana nan, shi baya wasu waƙe-waƙe, amma da ka taɓa musulunci wallahi zai miƙe, kuma sai ka ji ma in ya zabgo maganganu sai ka riƙa ɓoye kanka in ka fito. Wallahi Hassanu in yayi kace-kace da kai sai ka ji matarka ma kana jin kunya ta ganka. Hassanu, ha, Allahu akbar. Allah ya masa, Allah ya ƙara masa rahama, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su. To saboda haka duk Allah ya gaya mana waɗannan ‘yan uwa don mu kwantar da hankalinmu. Ba kai kaɗai ba ne in ka faɗi magana ake juya ta, ba kai kaɗai ba ne ake wa upside down, wato ainihin ka faɗi magana abin da kake son ka rusa sai a ce shi kake ginawa. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya ci gaba da cewa
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
To, ga wata kuma katobarar da irin katobarorin da kafirai suke aikatawa. Allah ya ce am bi ma'ana bal, wato ainihin da kuma inkari. A'aha, bal ajiye wannan magana. Ya ƙolo naftara, suna cewa manzon Allah ƙirƙiro alƙur'anin yayi, ba Allah ne masa wahayi ba. Am ya ƙolo naftara, to wannan kalma ta cewa manzon Allah ƙirƙirowa yayi, wallahi akwai rashin adalci a nan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yayi, wato yayi da'awa, kuma da'awan nan da a ce shi ne ya ƙirƙiro, ko da a ce wato shi ne ya faɗi wannan magana ta Alƙur'ani mai girma, shin wanda ya iya yin larabcin da zai iya ƙirƙiro Alƙur'ani a waccan duniya wadda ake taƙama da fasaha da balaga, har a ba mutum lambar yabo ta duniya akan ya iya magana, don Allah idan manzon Allah ya jingina wa kansa Alƙur'ani, inda a ce zai yi wuya haka ɗin, girma zai samu ko gaskanci? Girma zai samu. Don ina tsammanin da duk shekara idan an zo an yi gasa, waye zai cinye gasar? Shi zai cinye. To bai jingina wa kansa ba, ya ce maganar Allah ce, ya ce maganar Allah ce, bai jingina wa kansa ba. Da yawa za ka ga mutum ya zo zai rubuta littafi, ya sato daga nan, ya kwaso daga nan, ya ɗan cicciɓo daga nan, ya tara, ya ce gashi na rubuta littafi. Ko ba a yin haka nan? Ana yi don ya burge, kuma baya da ilimin da zai iya rubuta wannan littafin, baya da larabcin da zai iya rubuta wannan littafin, amma don ya burge sai ya jingina wa kansa cewa shi ya rubuta. Annabi bai yi haka ba, ya bar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, ya bar wa mai magana maganarsa. Wannan ya gwada cewa lalle manzon Allah wato ainihin daga Allah ya karɓo wannan Alƙur'ani, ba shi ya ƙirƙire shi ba. Amma duk da haka sai Allah ya ce ƙul, ka ce musu, in iftaraituhu, to mu ƙaddara ma yanda kuka faɗa ɗin haka ne cewa ni ne na ƙirƙiro. In iftaraituhu, idan har na ƙirƙiro wannan Alƙur'anin, kenan na zo na zabga muku ƙarya, na ce wani ne ya ƙirƙiro ko? To ai ta ƙarya akwai ƙarya ta wofi, akwai ƙarya mai maiƙo, ko? Ko ba haka ba ne? Eh, akwai ƙaryar da in kai ma za ka samu ta duniya. Idan na yi ƙaryar cewa wannan Alƙur'anin daga Allah yake, alhali ba daga Allah yake ba, me za ku bani? Me nake nema a wajenku? Ai galibi kakan yi ƙarya ga wani dan ka samu mukami, ko dan ka samu shiga, ko dan ka burge, sai ka yi ƙarya, ko kuwa? In ma a ce ya halatta a yi ƙarya ɗin, balantana ma bai halatta ba. To amma idan na yi wannan, shine Allah ta'ala ce fala tamlikuna li min Allah shay'a, ai ba ku iya tsare ni daga kowace irin azabar Allah. Kuma Allah ta'ala da kansa ya faɗa cewa da a ce wato manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙirƙiro maganan nan yayi kuma ya jingina masa. Allah ta'ala ya sha faɗa cikin Alƙur'ani, ala la'anatullahi ala zalimin ko alal kazibin, ko tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalimai. To akwai azzalimin da ya wuce wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah? Ai babu shi. Wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bi sirqi idh ja'a, wa yafi zaluntar kansa fiye da wanda yayi wa Allah ƙarya? Ai babu. To saboda haka Allah ta'ala ya ce, ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ba ma dukkan aqawil ba, la akhadna minhu bil yamin.
Wallahi da a ce ya faɗi wasu maganganu waɗanda ba mu faɗa ba, ya ce mu muka faɗa, da mun kama shi da dama, da mun yi masa kamun dama, ma'ana wato da an yi masa azaba mai tsanani, wal iyazu billahi. Allah yana gaya mana wannan domin a tauna tsakuwa saboda aya ta rufa kanta asiri. Idan Allah zai faɗi wannan, ya ce da a ce ya ƙirƙira ɗin, ya faɗi abin da mu faɗa ba, kuma ya ce mu muka faɗa, magana babba ce. Allah ya faɗi wannan. To kun ga Allah sai aka ga annabi ya shekara 23 yana cewa Allah ya ce kaza, Allah ya saukan min da kaza, Allah ya min kaza. Ya gama shekarunsa ya tafi, kullum sai nasara Allah yake bashi. Bayan ma Allah ya ɗauke shi, ya sa addinin nasa sai albarka yake ta yi, sai barin ƙasa yake yi. Ga mu ma Allah ya ta'ala ya mana arziki da shi. Wannan ya gwada duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya faɗa ba ainihin ƙirƙira yayi ba, magana ce ta Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Shi yasa ma'anan yake cewa fala tamlikuna li minallahi shay'a, ay la ajalani Allahu bi uqubatihi shadida wa antum la tamlikuna li minhu shay'a, ay la taqdiruna an tadfa'u anni azabahu in arada an yu'adhibani alal iftira. Idan Allah ya yi nufin ya yi min azaba akan ƙirƙiran da na yi, a cikin kuwa zai iya kare ni? Babu. Ku idan ƙaryan nan ba a ma yi min azaba ba, na yi muku ƙarya, me za ku ban? Me ya ribar yi muku ƙarya? Ku suwaye? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah ta'ala ba a iya masa ƙarya kuma ainihin wato a kwana lafiya. Sannan Allah ya faɗa ya ce, am ya ƙulu naftara, da suke cewa wato ainihin annabi ya ƙirƙiro. Ya ƙirƙiro, idan kun ce eh ya ƙirƙiro, to shi kenan, ai kuma larabawa ne, kuma fusaha'u ne, bulaga'u ne, kuma ƙureshawa ne ku. Sai Allah ya ce fa'atu bi suratin mithlihi, ku kawo sura ɗaya tak, sura mai ayoyi kaɗan kamar inna haɗe kal kautsar, ko wal asr innal insana lafi khusr, ko qul huwallahu ahad. Ku kawo sura ƙwaya ɗaya, ba ma izu 60 ba, sura ɗaya ku kawo. Tunda dai balarabe zai iya ƙirƙirowa, to ku kawo, ku ƙirƙiro mu gani. Da suka kasa, Allah ta'ala ce am yaqulu naftara qul fatu bi ashri suwarin mithlihi. Kila ko sun raina sura ɗaya, ake to kawo 10, amma ta zama irin alƙur'ani, balaga su ɗaya, fasaha su ɗaya, da kuma hikimomin da Allah ya kimsa a cikin alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah. Wannan alƙur'anin ya fi ƙarfin wani ya ƙirƙiro shi in ba Allah ba. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Shi alƙur'ani gazgata abin da ya gabace shi ne na daga cikin littattafan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu gane. Na'am. Huwa a'lamu, shi Allah ta'ala shine mafi sani ko shine masani bima tufiduna fihi, daga abin da kuke kutsawa, kuna magana babu hujja, kuna magana babu tunani, babu hangen nesa. Wa Allah ya fi ku sanin abin da kuke kutsa ma. Sai Allah ya ce kafa bihi shahidan. To Allah ya isa ya zama shaida baini wa bainakum, tsakanina ni da ku. Tafa kai ne kuna rigima da wani mutum, rigima ta yi rigima, kun je gaban alkali, aka ce kai me ya shaida ka? Ce Allah ne shaida ta. Alkali zai karɓi shaida ka? To ga annabi sallallahu alaihi wasallama, gwagwarmaya ta yi gwagwarmaya, ya ce Allah shi ne shaida ta tsakanina ni da ku. Ya aka yi kuna rigima da mutum sai ka ce Allah ne shaidarka? Ai Allah wato ainihin shaida shi shahidun ne ala kulli shay, ko Allah ya shaida duk wani abin da yake faruwa. Shi ma yana iya cewa ni ma Allah ne shaida ta. To ya za ka yi? Kai ka ce Allah ne shaidarka, shi ma ya ce Allah ne shaidarsa. To amma a wannan gurin, a irin wannan yanayin, ƙalubale ne manzon Allah ya musu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da alƙur'ani.
Sun ƙaryata Alƙur'anin, sun ce ƙirƙira ne, shi ya ƙirƙiro abinsa. Ya ce Allah shi ne shaida tsakanina ni da ku. Ma'ana, a ga wanda Allah zai riƙa goyon bayansa, a ga wanda Allah ta'ala zai halaka, ni ko ku. Da halaka ta zo, wa aka halaka? Su aka halaka. Falamma ja amruna najjayna salihan, najjayna hudan, najjayna shu'aiban. Ko haka Allah yake yi. Wannan shaida ce, Allah ya gwada nasa, Allah ya gwada wanda ya goyi baya. Da aka je Badar, sai Allah ya ba manzon Allah nasara, ko ba haka bane? Aka zo fatahu Makka, Allah ya ba manzon Allah nasara, ya ƙwace Makkan ma gaba ɗaya, ya ƙwace Madinan gaba ɗaya, ya ƙwace jazirar Larabawan da ƙasashen Larabawa duka. Yanzu ma ya mamaye duniyar, ko ba haka bane? Yanzu duk irin ƙiyayyar da ake wa musulunci tun daga hadisar 9/11, tun daga wannan lokacin, ka kalli yadda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala yake birin ƙasa addinin musulunci. Waɗanda ba sa karanta shi sun koma karanta shi. Turawa sai tururuwa suke suna shiga cikin addinin musulunci, sai masallatai ke ƙaruwa, sai makarantun addinin musulunci ke ƙaruwa. Duk da ziga da kafafen yada labarai da ake yi a ɓata suran musulunci, a ɓata suran musulmai, wani abubuwa da suke faruwa a yi amfani da su cewa waɗannan ba su ne musulmin, in ba sun samu dama haka za su yi da ku. Har yanzu an rasa yadda za a yi. Yanzu kalli abin da yake faruwa a Misira. Har ma su kansu Kiristocin da ma 'yan communism ɗin da 'yan waye duk sun zo sun marawa su waɗannan waɗanda ake son a kawar ɗin, wato ainihin baya, suna nan ana nan ana ta rigima. Allah kaɗai ya san me zai faru. Ba a iya danna musulunci. Ku kalli yadda musulunci ya samu tsangwama a Makka, amma Allah ta'ala sai da ya dawo da Makkan ƙarƙashin addinin musulunci. Don haka nan shaidar da Allah zai yi wa manzon Allah a nan, a ga yana ta cewa Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Shi kuma Allah ya ce duk wanda ya ƙirƙiri maganar da ba shi ya faɗa ba kuma ya ce shi ya faɗa, sai ya yi rugurugu da shi. Sai muka ga Allah bai yi rugurugu da manzon Allah ba, sai albarka ya sa masa, sai ɗaukaka darajarsa ya yi, sai ɗaukaka addininsa ya yi. Ya masa shaida ko bai masa ba? Kafa bihi shahidan baini wa bainakum wa huwa al-ghafurur rahim. Allah ta'ala shine mai yawan gafartawa liman taba, ga wanda ainihin ko ya naba, wato ga wanda ya koma zuwa ga Allah. Arrahimu, mai jin kaibihi da shi, hathun litaubatihim. Kun ga har yanzu daɗin Alkur'ani kenan, kwadaitar da su su tuba. Wato duk wannan abin da suka yi wa manzon Allah, duk wannan maganganun suke gayawa Allah subhanahu wataala, Allah a shirye yake karɓi tubansu idan sun tuba. A cikinsu akwai waɗanda suka tuba Allah ya karɓa ko babu? Akwai irin su Abu Sufyan, irin su Hindu, irin su shi kansa Sayyidina Umar, irin su Khalid ibn al-Walid, duk sun tuba. Yau in ka ambace su ba ka da zaɓi, dole ka ce radiyallahu anhu. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu yadda. Na'am.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka gaya musu, ma kuntu bid'an minar rusuli, ni ban kasance farkon manzanni ba. Kalmar bid'an ala wazani fi'lan ko bi ma'ana maf'ul, ai ma kuntu mubtadi'in, ni ban zan mai ƙirƙira ba ko kuma ban zan farko ba daga cikin ainihin wato manzannin Allah, ba ni ne manzo na farko ba. Ayoyi da yawa sun gwada mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba shi ne manzon Allah na farko ba.
Walaƙad arsalna rusulan min qablika, ko arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Wannan ya gwada akwai annabawa da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai aya da ke cewa walaqad arsalna rusulan min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati. Haƙiƙa mun aika manzanni gabaninka zuwa ga mutanensu, kuma sun je wa mutanen nasu da hujjoji. A wani gurin Allah ta'ala ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbat, zuwa ƙarshen aya. Waɗannan annabawa ko ba annabawa ba sun gabaci manzon Allah wajen zuwa duniya ko ba su gabata ba? Su suka fara zuwa kafin manzon Allah ya zo, ko da yake shine shugaban su gaba ɗaya. An gane? To da ya ce wa ma kuntu bid'an minar rusuli, banzan na farko ba daga cikin ainihin wato annabawa, ba ni ne na farko ba, Allah ya aiko manzanni gabani na. Don haka ƙaryatawar da kuke yi na cewa ni ba manzo ba ne, menene ya ɗaure muku kai? Manzo dai ba ni ne farkon wanda ya taɓa zuwa a matsayin manzo ba, kuma duk manzannin da Allah yake aikowa bai taɓa aiko aljani ba, bai taɓa aiko mala'ika ba, mutane yake aikowa, ‘yan garin. In ka cire Annabi Ludu wanda ya zauna a garin kuma Allah ya aika shi annabin garin, ko ba haka ba? Kuma bilisani qaumihi li yubayyana lahum, Allah yana aiko manzo da harshen mutanen da aka aika wa shi. Ba zai yi mana bahaushe ba a turo mana ɗan Koriya ta Kudu ya zama manzanmu, za mu fahimce shi? Ko a turo mana wani wa wani dai wanda ba ma jin yarensa. Yanzu kai yanzu an tura ka saboda Allah, da a ce ana tura annaba har yanzu, aka tura ka Enugu, ya za ka yi da su? Kuma a ce ba ka jin turanci ko irin broka ɗin nan, kaga rikici ya faru, ko ba haka ba ne? To saboda haka Allah yana aika manzo kuma da yaran waɗanda za a aike shi zuwa gare su. Ma kuntu bid'an minar rusuli, sai ya ce wa ma adari, ni kaina ban sani ba, ba ni da sani, ma yufa'alu bi wala bikum, ni kaina ban san abin da za a yi da ni ba, kuma ban san abin da za a yi da ku ba. Wannan ya gwada manzon Allah ya san gaibu. Wannan hadisi ne ko alƙur'ani? Alƙur'ani ne. Gashi Allah ya ce ka ce wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, ni ma ban san abin da za a yi da ni ba, balle in san wanda za a yi da ku. Wannan Allah ne kawai ya sani. To a nan ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, a nan duniya ko a lahira, ko duka biyun? Gaba ɗaya biyun? To fa yanzu kana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san makomarsa ba a lahira? Yau ba shi ba, ko ni ma na san makomar manzon Allah. Aljanna. Sai ya shiga ma sannan kowa ya shiga. Aljannan ma ta ƙarshen ƙarshen ƙololuwa. Wallahi duk musulmi ya san makomar manzon Allah, ko ba haka ba? Amma a nan duniya me zai faru gare shi gobe? Me zai faru gare shi in an jima? Ya sani? Bai sani ba. Za a je yaƙi, shi zai nasara ko za a yi nasara a kansa? Ya sani? Allah ta'ala bai gaya mana cewa ya sani ba. Ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba ko lastakathartu min alkhairi wa ma masani su. Ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wa la a'lamul ghaiba. Da Allah wannan ba nassi ba ne akan cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Wala a'lamul ghaiba, annabi ya ce ban san gaibu ba. Wannan kaga yana koya mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama in kaga yayi bayanin wani gaibu ya ce ya sani, to ba shi ne ya sani kai tsaye ba.
Ba shi ne ya sani kai tsaye ba. A'a, akwai abin da ni da kai mun san gaibu ne, amma Allah ya sanar da manzan Allah wannan gaibin, ni da kai ba a sanar da mu ba, ko ba haka ba ne? Allah ya ce da ya yi Isra'i da manzan Allah mi'raji, ya ce walaƙad ra'a, ra'a ko min ayati rabbihil kubra. Annabi ya ga manya-manyan ayoyin Allah a sama. Kai ka gani? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce an gwada masa wuta, an gwada masa aljanna. Ya ga suwa suka fi yawa a wuta, suwaye suka fi yawa a aljanna. Wuta da aljanna gaibu ko ba gaibu ba? Zai wuce ta wani ta makabarta, ya ji waɗansu mutane su biyu ana musu azaba. Ya ɗan dawo ya ce wannan kabarin da wannan kabarin yanzu haka ana musu azaba. Sai je ya ciro ganyen dabino ɗanye sai ya kafa a nan, ya kuma ciro ganyen dabino ɗanye ya kafa a ɗayan. Ya ce ina fata Allah ya rangwanta musu azabar da ake musu kafin ganyen nan ya bushe. Su sahabbai da suke tare su ma sun san ana yin azabar? Azabar kabari gaibu ce ko ba gaibu ba? Annabi ya ce ya sani ko bai sani ba? To idan aka kawo maka waɗannan sai a rikita ka a ce to ya za ka ce kuma annabi bai san gaibu ba? Allah subhanahu wata'ala ya san gaibu ko bai sani ba? Ya sani. Waye ya sanar da shi? Eh? Ba wanda ya sanar da Allah gaibu? Duk abin da manzon Allah ya ce ya sani na gaibu, wa ya sanar da shi? Allah. Shine bambanci. Duk abin da manzon Allah ya sani, sanar da shi aka yi. Kuma ni da kai ma an sanar da amu wani abubuwa da Allah ya ce gaibu ne, kuma yau kai ka san wannan abin, ni ma na sani. Wannan bai gwada cewa mu ce mun san gaibu. Allah ya ba da labarin annabi Nuhu a cikin suratu Hud, ko? Bayan an gama gaya mana kissar annabi Hud gaba ɗaya, sai Allah ya ce tilka min amba'il gaibi. Wannan abin da ka ji gaba ɗaya labaran gaibu ne, nuhiha ilaika, muke yin wahayinsu zuwa gare ka. Ma kunta ta'lamuha, da can kai baka sani ba, anta kai kanka, wala qaumuka, haka nan mutanen ka ma ba sani ba, min qabli haza, gabanin zuwan wannan alqur'anin baka san me ya faru ga annabi Nuhu ba. Kenan waye ya sanar da shi yanzu da ya sani? To kai yanzu ni da kai mun san labarin kissar annabi Nuhu ko mu sani ba? Kissar annabi Nuhu Allah ya kira ta gaibu ko bai kira ta ba? Shikenan yanzu mun san gaibu? Mun san gaibu? Ba mu sani ba. Saboda haka mu fahimci wannan mas'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ce ban san gaibu ba, yana nufin al-ilmul tilqa'i, kai tsaye ba tare da Allah ya sanar da ni wani abu ba, kamar yadda Allah shi ma ba wani ne yake sanar da shi ba. To ban san komai ba sai wanda Allah ya sanar da ni. To shi kuma abin da Allah ya sanar da manzon Allah shi kadai ne zai gaya mana Allah ya sanar da ni kaza, ya sanar da ni kaza, ya sanar da ni kaza, ya sanar da ni kaza. Ni da kai ba za mu zo mu ce manzon Allah ya san kaza ba, sai mun kawo hujja daga wajen shi manzon Allah ko kuma daga wajen ubangijin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane? Da haka Allah ta'ala ce wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u, ni fa ba komai nake bi ba ko, illa ma yuha ilayya, face iya abin da ake yi min wahayi. Ni wahayi nake bi, ba san zuciyata nake bi ba, ba ra'ayina nake bi ba, ba wai ra'ayin kabilata nake bi ba. Abin da aka yi min wahayi shi nake bi. Kenan duk wanda ya bi wahayi ya haye, wanda ya bauɗe ma wahayi to ya shiga jeji, sai dai mu ci Allah ya kiyaye. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Abinda ku Allah ya ma manzon Allah wahayi da shi menene? Menene Allah ya wahayinsa zuwa ga manzon Allah? Ba ku faɗa ba. Alƙur'ani. To kenan hadisai fa, su hadisai su ma sun bauɗe wa alƙur'ani? Su ma wahayin ne?
Na ce su wahayi, hadisan ingantattun hadisan manzon Allah wahayi ne su ko ba wahayi ba ne? Wahayi ne. Me dalili? Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Saboda haka ingantaccen hadisi in dai manzon Allah ya tabbata ya faɗi magana, to wahayi ce. Ya nuna bakinsa ya ce wallahi wannan da kuke gani ƙarya ba ta fitowa daga cikin nan ba. Haka ya nuna bakinsa. Allah Ubangiji ya sa mu koyi da shi. In attabi illa ma yuha ilayya, ba komai nake bi ba illa wahayin da ainihin wato ake yi mun. Wa ma ana, ni kaina ban zamo ba illa nadhirun mubin, face mai gargaɗi, kuma gargaɗin a bayyane, ba secret society ba ne. A bayyane nake komai, ba wani ɓoye-ɓoye. Allah ya ci gaba da cewa
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. To waccan magana, don kada mu je mu ci karo da wani hadisi kuma mu sami ɗan ruɗewa game da 'yan uwa na ƙananan ɗalibai, ya kamata mu ɗan bijiro da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi ya wata magana wadda ƙila in ka ganta, tunda ɗazumin ce abin da zai faru ga manzon Allah a lahira, wannan kam Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah, manzon Allah ya sani kuma ya sanar da al'ummarsa. Annabi ɗan aljanna ne, shine ma shugaban 'yan aljannan duka. An gane? To akwai wani hadisi wanda wato ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ummul Ala al-Ansariya. Manzon Allah da ya ce ma adari ma yufa'alu bi aifil akhirah, wato a lahira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai san, in mutum ya duba sai ya ga kaman manzon Allah ya nuna bai san abin da za a yi da shi a lahira ba. An gane? Wato a lokacin da aka yi mutuwa, Usmanu bin Maz'un shi ne Allah yi masa rasuwa. To da ainihin wato ta zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga, sai ita mata tasa Ummul Ala sai ta ce rahimallahu alaika Aba Sa'ib. Aba Sa'ib tana nufin Usman bin Maz'un, Allah ya maka rahama. Shahadati alaika, ni kaina ina ba da shaida a kanka, laqad akramaka Allahu, Allah ya girmama ka. Ta'ani Usman bin Maz'un, Allah ya girmama ka. Annabi yana jin wannan faƙala sai ya ce wa ma yudriki anna Allah akramahu, wa ya gaya miki cewa Allah ya girmama shi, ina kika samo wannan ilimin? Faƙultu, ta ce la adri, wallahi ban sani ba, bi abi anta wa ummi, ina fansarka da uwata da ubana ya rasulullahi. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce amma huwa, amma shi Usman bin Maz'un faqad ja'ahu al-yaqinu min rabbih, yaqini ya zo masa daga Allah, ya riga ya mutu. Wa inni la arju lahu alkhair, ina masa fatan alkhairi. Wallahi, annabi ya rantsuwa, wallahi ma adari, ni kaina ban sani ba, wa ana rasulullah, a matsayina na manzon Allah, ma yuf'alu bi, ni ma ban san ya za a yi da ni ba. Wannan hadisin sai yake gwada ma waɗansu kamar manzon Allah ya ce bai san abin da za a yi da shi ba a lahira. Wannan malamai da yawa cikinsu akwai Hafiz Ibn Kasir da ainihin Muhammadu Shinkidi da manya-manyan malaman tafsiri suka ce wannan gurguwar fahimta ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana magana a lokacin da ɗan adam yake raye a duniya kafin ya mutu, Babu yanda za a yi ya iya sanin me zai faru a gare shi gobe. Amma idan ya cika da imani ya mutu, wannan shi kuma al'amari ne da Allah kaɗai ya sani, ko ba haka ba? Amma saboda koyarwa, saboda ilmantarwa, saboda manzon Allah ya maganta irin wannan maganganu, sai ya ce ni kaina ban san me zai faru a gare ni ba. Alhali kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ainihin ya san Allah ta'ala zai tsare masa imaninsa, domin ya ce ya gafarta masa gaba da baya, kamar yadda Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar suke faɗa, tare da cewa a nan duniya Allah ya ce su ‘yan aljanna ne. Sayyidina Umar yana cewa wallahi da zan ji kafata ɗaya ta shigo aljanna ranar alkiyama, ɗayar ba ta riga ta shigo ba, har yanzu ban samu nutsuwa ba tukunna. Sayyidina Umar ya ce da zan ji ana shela ana cewa kowa da yake filin nan zai shiga aljanna in banda mutum ɗaya, ya ce tsoro nake kar in zama ni ne mutum ɗayan nan. Ku duba irin aikin da suka yi, ku duba takawarsu, ku duba tsoron Allahnsu, ku duba gwagwarmayarsu, ku duba ƙaunarsu da manzon Allah. Amma ji irin maganganunsu, kai ba kowan kowa ba kake ce, kai ba mata kan kake ba, kayi wa wani garanti, kayi wa wani garanti, Guaranty Trust, akwai wani banki Guaranty Trust, shi ma ya ƙyale mutane. Allah ya kyauta. To, kul, Allah ya ce a ra'aitun, ku bani labari, in kana min indillah, idan wannan alƙur'anin da nake karantawa da na ce daga Allah ne, sai ya zama ba daga Allah ɗin ba ne, daga wajen wani Allah ne, kuma gashi ni na jingina wa Allah, na ce Allah ta'ala shi ne ya saukar da wannan alƙur'ani. In kana min indillahi wa kafartum bihi, kuma gashi yanda kuke tsammanin cewa ba daga Allah yake ba, sai ya tabbata kuma daga Allah ɗin yake, ku kuma gashi kun kafirce da shi, kun kafirce da shi. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila, kuma wani mai shaida daga cikin banu Isra'ila ya ba da shaida cewa wato wannan alƙur'ani gaskiya ne. Shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi fa amana wastakbartum. Wane ne wannan wanda ya ba da shaida daga cikin banu Isra'ila? Sannan menene ma'anar ala mislihi? Wane ne wanda ya ba da shaidar? Kuma meye ma'anar ala mislihi? Malamai sun yi maganganu da yawa. Wato almisl ko almathalu, so da yawa ana itlaƙinsa akan zati. Wato kai kana magana a madadin kanka, kamar inda Allah ta'ala yake cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati, kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Me ya ma'anar mathaluhu a nan? Malamai suka ce kaman nafs, kaman nafs huwa nafsuhu fi zulumat, kaman wanda shi karan kansa ya kasance yana cikin duhu, ba wai tamkarsa ce a cikin duhun ba, ba misalinsa ne a cikin duhu ba. Shi wanda yake ya zama maitan kafin Allah ya raya shi, sai ya Allah ce ala ke cewa ya zama bayan Allah ya raya shi kaman mathaluhu, kamar wanda shi kansa fi zulumati yana cikin dufai. Kun ga a nan mathal wato ana nufin shi karan kansa wanda ake magana. Idan muka zo inda Allah ta'ala ke cewa wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi, ai shahida shahidun min bani Isra'ila ala anna hadha alqur'ana wahayun munazzalun haqqan min indillah. Shi karan kansa alƙur'anin ne aka ba da shaida, ba kwatankwacin alƙur'ani ba. In ka ce an ba da shaida akan kwatankwacin alƙur'ani, har yanzu wannan ɗan banu Isra'ilan da ya ba da shaida Bai ba da shaida akan Alƙur'ani daga Allah yake ba, ya dai ba da shaida akan kwatankwacin Alƙur'ani daga Allah yake. To Alƙur'anin fa, idan aka zo ana magana akan mutum biyu, waɗannan ɗaliban makarantar nan ne ko ba ɗaliban makarantar nan ba? Sai ka nuna ɗaya daga cikin ka ce wannan ɗalibin makarantar nan ne. Ina jin har yanzu ba a samu bayani cikakke akan ɗayan ba, ko ba haka ba? Akwai littattafai da Allah ya saukar, musamman wanda ya saukarwa da Annabi Musa, tunda ana magana Banu Isra'ila. Akwai kuma Alƙur'ani. Sai aka ce an ba da shaida misalin Alƙur'ani, wato misalinsa wajen saukowa daga Allah zuwa ga annabi wanda ya ƙunshi tauhidi. Kaga ai a nan muna iya cewa at-taura ta yi kama da Alƙur'ani ta wannan fuskar. To in mun ba da shaidar at-taura daga Allah take, har yanzu kenan ba a samu shaidar daga wannan ɗan Banu Isra'ila akan Alƙur'ani ba. Shi yasa malamai suka ce abin da ake nufi wa shahida shahidun ko min bani Isra'ila ala mislihi, ai ala nafsil Qur'an, ya ba da shaida akan wannan Alƙur'anin min indillah, daga Allah ne. Sai maganar wane ne wannan ɗan Banu Isra'ila da ya ba da shaida, shahida shahidun min bani Isra'ila, waye shi? Waɗansu malamai suka ce shine Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ba da shaida ainihin cewa Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala yake. Yaya aka ya ba da shaida? Kaunuhu nabiyan. Annabi Musa kasancewarsa annabi, kasancewarsa manzo, shaida ce akan Allah ta'ala ya aiko manzo mutum. Don haka idan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya ce ni ma manzo ne, za a iya ɗebe kewa da zuwan Annabi Musa a matsayin shi ma. Walahu kitabun munazzalun min indillah, ya shi ma yana da littafi wanda ya kama da Alƙur'ani, wanda shi ma daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kuma a cikin Alƙur'anin, ko in ce a cikin littafin Attaura ɗin, akwai siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai siffofinsa, akwai bayanin zai zo, akwai bayanin siffofinsa, akwai bayanin irin shari'arsa, akwai bayanin tambarin annabtarsa, akwai cikakken bayani game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu suka ce wannan shine dalilinsu cewa Annabi Musa ake nufi. Wasu suka ce a'a, shahida shahidun min bani Isra'ila Abdullahi bin Salam kenan, saboda shine ya zo ya ba da shaida a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da yake son ya musulunta. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ina son zan musulunta, amma kafin nan ina son ka san ni wane ne a cikin mutane na. Ce aika a kirawo maka manya-manyan mutane na, almajirai na manya-manya, ce na a kirawo su. Kuma dama shine shugabansu gaba ɗaya. Yahude ne da farko. Sai da ya zo ya ce, amma zan ɓuya, kar ka yi maganan ma kamar ina nan, duk abin da za su faɗa zan riƙa ji, amma su ba san ina nan ba, kar a gaya musu ina nan. Aka je a kirawo su, ce so nike da manzon Allah ya tambaye su, so nike ku bani labarin Abdullahi bin Salam, wai yaya yake ne? Ce wai Abdullahi bin Salam, ai wannan huwa sayyiduna, huwa alimuna, huwa kaza, huwa aka dinga girmama shi, aka dinga kabbama shi, suka nuna matsayinsa, ai wannan muna ji da shi, ba mu da kamansa. Sai da suka gama koda shi, suka gama koda shi, suka gama bashi tazkiya, sai ya fito daga inda yake a ɓoye, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Manzon Allah ya tambaye su game da gaskiyarsa, game da amanarsa, game da mutuncinsa, game da ainihin faɗin gaskiya babu ƙarya, duk sun ba da shaida. Su ba san yana ji ba. Sai da suka ba da shaida a kansa, yana fitowa sai ya kalmar shahada. Yana yin kalmar shahada, suka ce ha, ai ba Rasulullah baka sani ba, ai wannan in kana neman maƙaryaci, cikakken maƙaryaci a cikinmu in ka samu, Ai wannan shine ƙarshe. Munafiki ne da ka gan shi. Saboda haka duk abin da suka zama suna ɓoyewa na gaskiya wadda ta zo a cikin Attaura, ya fito yana faɗa abin da aka ɓoye kaza gaskiya ne, akwai shi, abin da aka ɓoye kaza shi kuma sun san Attaurar a kansa take gaba ɗayanta. Sun ce alimu na dama. Shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi. Shahidun min bani Isra'ila ya ba da shaida akan Alkur'ani cewa daga Allah yake. Shi ya fito da dukkanin guraren da aka yi maganar manzon Allah, aka yi maganar Alkur'ani da zai zo da shi, aka yi magana akan shari'arsa, duk ya fito da irin waɗannan gurare, ya ainihin wato ya bayyana su. Shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi fa amana wastakbartum. Shi wannan dan banu Isra'ilan shi sai ya karɓi gaskiya, ya yi imani, ko kuma kuka yi girman kai, ma'ana kuka yi ɗagawa, kuka ainihin wato ƙi abin nan. Inna Allah la yahdi al zalimina, Allah baya shiryar mutanen da suke azzalimai. Wannan shine jin daɗin. Azzalimai ne Allah baya shiryarwa in ba su bar zalunci ba. Da Allah ta yi inna Allah la yahdi ibadahu, da mun shiga uku ko? Amma azzalimai Allah baya shiryar da su. In kaga Allah ya shiryar da azzalimi, sai azzalimi ya yanke shawarar daga yau na bar zalunci, to sai Allah ya shirya da shi hanyar mutanen ƙwarai. Amma yana zaluncin bai bare ba, yana kafirci bai bare ba, Allah ba zai shirya da shi ba. Saboda ita shirya ba wai neman kai Allah yake da ita ba. Kar ku ga yadda ake tararrashin nan ku ɗauka Allah ya rasa yadda zai yi da ita, ana neman wa zai karɓa. A'a, tana da tsada, da haka nan ba kowa ma ake ba ba. Wa yahdi ilaihi man anaba, sai wanda i inaba zuwa ga Allah, shi Allah ta'ala yake shiryarwa. Ya Allah Ubangiji, ka shiryar da mu. Dan uwa, nan za mu takaita. Abinda muka faɗi daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
All across ocean and land,